Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa, wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Nihal take cewa, Allah umma na biye love, ba abin da zan yi sai kwanciya, ko wajen awo ana cewa motsa jiki, kuma fa ya sani. A irin wannan aikin ne bai so kina yi, ya fi so idan ya dawo, ku riƙa zagaye gida kina motsa jiki. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Shigowa Sultan kicin ne ya sanya Dara sakin murmushi, za ta yi magana ya mata alama ta yi shiru. Bayan da ya kicin fara ficewa ɗaya bayan ɗaya suka yi, Nihal kuwa ko lura ba ta yi da shi ba. Tana faman juya miyar kwai da take. Dara ficewa ta yi ba tare da Nihal ɗin ta lura ba. Rufe mata idanun Sultan ya yi ta baya, a razanar Nihal take bin hannun Sultan tana shafawa. Daddare ɗan kamshin turaren shi ne shaida mata masoyin nata ne, tana murmushi ta ce, "Love, na gane ka fa." Zame hannun Sultan ya yana cewa, "Hayati, na dawo ba sanu da zuwa ba kuma kina nan kina wahalar min da kanki." Hannunta Sultan ya kama suna juya miyar tare. Sannan ya rage gas ɗin ya juyo da Nihal suna kisin juna ya ce, "Hayati, me yasa kike so ki dinga wahalar min da kanki ne? Akwai fa masu yin aikin nan, Hayati." Langwa kai Nihal ta yi cike da shagwaɓa ta zagaye hannuwanta a wuyan Sultan ta ce, "Ina so na faranta wa mijina ne, ko na yi laifi? Aiki da nake ba wani aiki ba ne da kuma bana so kana cin abincin ma'aikata." Murmushi Sultan ya yi ya manna bakin shi saman lips ɗinta. Ɗan ture sa Nihal ce tana dariya ta ce, "Love, a kicin fa muke, kowa na iya shigowa." Nihal ta faɗa tana juyawa. Ɗaura kan Sultan ya yi a kafaɗar Nihal yana shakar ƙamshinta mai daɗi yana shafa cikinta wanda ya fito ya ce, "To menene Hayati, idan an gama ba tare da matata aka ganna ba?" Sultan ya faɗa yana shinshina wuyanta. Yadda Sultan yake mata ne ya sa hannunta kama rawa ta saki spoon ɗin hannun ta ce, "Love, a kicin fa muke. Please ka daina, kana so miyan ta ƙone ne ko?" Nihal ta faɗa tana turo baki. Lakace mata hanci Sultan ya ce, "Na bari, bana so a wannan haɗaɗɗen abincin ya ƙone." Murmushi Nihal ta yi, kusan tare suka yi aikin kicin ɗin, bayi kuwa na waje suna tsegumi. Inda sabo kuwa ya kamata saba, amma har yau sun kasa saba. Yau dai kam Nihal ta gaji da ƙorafin da Nana ke mata kan bata zuwa gidansu. Yau dai ta kira ta shaida mata za su zo. Murna wajen Nana ba a cewa komai, haka ta shaida wa mama, sannan ta sa Larai mai aiki ta yi ma Nihal tuwon shinkafa miyar taushe, kasancewar favorite ɗin Nihal ce tunda ta samu ciki ba ta da abinci sama da tuwon shinkafa miyar taushe. Shiryawa Nihal take cikin lace brown mai ratsin flowers dark brown wanda aka yi wa ɗinkin bubu, ɗinkin ya yi matuƙar amsarta, ya yi mata kyau sosai. Ɗan tsayarren kwalliya Nihal ta yi sosai, ta yi ɗauri mai kyau ya zauna a kanta ɗaɗɗas. Ta yafa belt ɗinta dark brown, ta sa flat shirt black da handbag ɗinta. Murna ƙofar da aka yi ne ya sa ta juyawa tana sakin murmushi tana kallon Sultan da ke tsaye bakin ƙofa. Ya shirya cikin brown shadda ta sha aiki da dark brown zare, ɗinkin ya kama jikinsa. Ya yi kyau har ya gaji. Kansa na sanye da hula dark brown da ratsin light. Kusan kalas ɗin kayan su iri ɗaya ne, hakan sai ya ƙara fitowa da zallan kyansu. Duk wanda ya ci nasarar ganin su wannan lokaci ya san masoya ne masu matuƙar tsantsar ƙaunar junansu. Musamman yadda Sultan ya kafe Nihal da idanunsa masu rikita mata lissafi, yana mata murmushi. Ƙarasowa Sultan ya gabanta yana cewa, "Mu je ko kar yamma ta yi Nana ta yi tsayin tunanin kin fasa zuwa." Murmushi Nihal tana cewa, "Yanzu kuwa ta gama kirana tana cewa kar na shuka ta." Tare suka fito gwanin ban sha'awa, Sultan da kansa ya ja mota suka bar harabar gidan. Sai da suka fara biyawa Shoprite suka yi wa su mama siyayya, a cewar Sultan ba a je musu hannu babu komai ba. Daga nan suka wuce Jambulo unguwar su Nana. Ba su wani sha wahalar gane gidan ba saboda sun yi amfani da location. Hall Sultan ya yi, mai gadi ya wangale musu gate, Sultan ya shige da motarsa ya yi parking motarsa a parking space. Dan murmushi Nihal ta tana cewa, "Yau dai mun zo, ƙorafi ya ƙare." Su Shukura da ke wasa a compound suna ganin Nihal suka gane ita ce, da gudu suka nufi motar suna cewa, "Anty Nihal oyoyo." Balle murfin motar Nihal tai tana cewa, "Love, bari na shiga amma ka jira ku gaisa da mama kafin ka wuce," ta faɗa tana ƙoƙarin fita. Jawo ta Sultan yana nuna mata kumatunsa, murmushin Nihal ta saki ta sakar masa kiss a kumatunsa. Lips ɗinsa ya nuna mata maƙale kafaɗa Nihal tana ƙoƙarin fita daga motar. Fisgota Sultan ya ta faɗa saman faffaɗan ƙirjinsa ya saka mata kiss a lips ɗinta.
Murmushi Nihal ta saki tare da ficewa. Sun Shukura suka ƙaraso suka rungume Nihal sai murna suke, sannan ta buɗe backseat ta ciro siyayyar da ta musu ta miƙa musu. Da gudu suka shige gida suna ƙwala wa Nana kira. Nana da ke zaune tana kallo a falo ta jiyo ihu su Shukura. Suna cewa, "Anti Nana, ki zo, Anti Nihal ta zo." Da sauri Nana ta miƙe tana cewa, "O yau ƙawas, amma na ji daɗi." Da sauri Nana ta rungume Nihal tana cewa, "Kin cika alƙawari wallahi, da na ɗauka ba za ki zo ba. Da na ga har 4 ta wuce. Na isa na ce ba zan zo ba na haɗu da mitar ki yanzu ya ina mama. Ai fa ko zama baki ba na cika ki da surutu. Mun cika juna dai. Mama na bedroom yanzu nan ta shiga wanka, zauna." Kicin Nana ta shiga ta kwaso wa Nihal kayan motsa baki ta cika tire da su ta dawo falo ta aje mata. Sannan ta koma kicin ta dawo ɗauke da tire ɗin abincin ta aje tana cewa, "Bari na kira maman, na san yanzu ta fito daga wankan." To Nana, amma duk wannan kayan da kika jibge min a gabana ni da wa? Harana ta maka mata, "Bari na dawo sai ki faɗa min baki ci. Kai tsaye ki ga yadda zan yi da ke." Dan murmushi Nihal ce tana haye sama don kira mama su gaisa. Anta Aisha ce tsaye gaban dressing mirror tana murza hoda, sanye take cikin tsadaddiyar atamfarta wadda ta amshi jikinta. Nana ta shigo tana cewa, "Mama, Nihal ta zo tana falo, tunda ta zo take tambayar ki, tana so ku gaisa." To ki ce mata ganin nan zuwa, na ga diyar tawa. To Nana ta ce tare da ficewa ta koma falo tana cewa, "Ina babban yaya, tare kuke da shi?" Eh mana, tare muka zo, shine kika bar sa a waje, ki ce masa ya shigo mana. Daɗin ya da ke sauri, ki bari mama ta fito mu gaisa, shi ma sai ya shigo su gaisa. Haba ƙawas, kin bar shi a waje, ko ba komai yayan mijina ne. Dariya Nihal ta sheƙa da ita tana cewa, "To uwar azarbaɓi, ki bari ya ɗaura tukunna." Duka na ta kai wa Nihal tana dariya, gocewa Nihal ce tana cewa, "Sai na faɗa wa Love kin da ke ni." Ganin na matsa ta matsa kan bai kamata ta bar Sultan waje ba, yasa Nihal miƙewa cike da raha ta fice ta samu Sultan a waje. Ya biyo su Shukura suna ta zuba masa surutu. Murmushi Nihal ta saki mai ƙara mata kyau ta ce, "Love, mun shiga daga ciki ku gaisa da mama." To Sultan ya ce tare da kama hannun Shukura suka bi bayan Nihal. Ko da mama ta fito, Nana ta samu a falo ta ce, "Ina dautar tawa?" Ta ta shigo da Sultan, tare suka zo, ta bar shi a waje, shine nace ya kamata ta shigo da shi, bai kamata ta bar shi a waje ba. Murmusa mama ta ce, "Kin kyauta kuwa, a bar mutum a waje ko falo ai ba ya ƙi ya zauna ba." Abin da ta gani ne yasa Nihal daskarewa tsaye tana bin Anta Aisha da kallo da idanu cike da ƙwalla. Anya da gaske Anta Aisha ce ta gani ko a mafarki take ko kuwa? Anta Aisha na ganin Nihal ya katse mata zance, a zabar ta miƙe zuciyarta na laguyi tana kallon fuskar Nihal. Duk da Nihal ta goge ta yi fresh, hakan bai sa ta mance kamanninta ba. Tsayawa cak Nihal ta yi, ta kasa gaba ta kasa baya, sai idanu take waje cike da ƙwalla tana kallon Anta Aisha. Sultan da ke bayan ta ganin yadda ta tsaya cak yanayinta ya sauya alamar ba lafiya. Jiyo da ita Sultan ya har a lokacin idanunta waje. Jijjiga ta Sultan yana tambayar ta lafiya. Bakinta na ruwa ta ce, "Da gaske Anta Aisha nake gani, ƙanwar Umma? Love, da gaske ita nake gani, ba mafarki nake ba?" Kallon Anta Aisha Sultan yake, ita ma ta daskare waje ɗaya, hawaye na wanke mata fuska ta ce, "Ba mafarki kike ba dauta. Da gaske ni ce kike gani." Ragowar hawayen da ke maƙale a idanun Nihal ne suka gangaro tana cewa, "Ita ce Anta Aisha da nake faɗa maka. Saboda ita na zo birni." Murmushi ne ya subuce wa Sultan yana goge wa Nihal hawayenta yana cewa, "Ba kuka ya kamata ki ba. Gode wa Allah zaki da ya haɗa ku." Murmushi take, wasu hawayen na ƙara biyo kumatunta. Anta Aisha da hawaye yake mata ambaliya ta ce, "Ashe ina da rabon sake ganin ki a duniya. Nihal, ashe labarin ɗiyata Nihal na daɗe ina ji." Na da ke gefe mamaki ya lulluɓe ta, ta kalli Nihal ta kalli mama. Da sauri Nihal ta nufo Anta Aisha, haka Anta Aisha ta rungume ta tare da sakin kuka a tare. Dago da fuskar ta mama tana kisin kumatun tana kallon Nihal ta ce, "Ashe kina raye Nihal, babu irin neman da ba mu yi ki ba don ganin cewa kin dawo gare mu." Mama tana magana siraran hawaye na mata zariya. A hankali Nihal ta ɗaura hannuwanta saman na Anta Aisha tana cewa, "Ba mafarki nake ba, ashe na daɗe ina tare da ‘'yar uwata ban sani ba. Ashe akwai ranar da zan saka idanuwana a naki." Share mata hawaye Anta Aisha ta yi ta zama da ita suna fesin juna. Murmushi ne ya subuce musu lokaci ɗaya. Anta Aisha na maƙale da hannun Nihal ta ce, "Allah mai iko, Allah na gode maka da ka amshi addu'ata." Kallon Sultan mama ta da ke tsaye tana murmushi ta ce, "Zo ka zauna ɗana." Ƙasa da kai Sultan yana sosa ƙeya ya duƙa har ƙasa cikin ladabi ya gaishe da mama. Mama da bakin ta ya kasa rafuwa ta amsa da wani shauƙi ta ce, "Ina zuwa, ya kamata abban Nana ya zo nan da daɗin labarin da siya ya sani." Mama ta faɗa tana ciro wayarta. Nana kuma mamaki ya hana ta magana. Da ƙyar ta iya furta, "Dama ke ce ƴar uwar tare da su mama suke ta nema ido rufe?" Wani murmushi ne har ta saki tana ɗaga mata kai. Da sauri Nana ta ƙaraso gaban ta rungume ta cike da murna. Dawowa ta Aisha ta zauna tana murmushi ta ce, "Yayi Sani na kan hanyar zuwa. Ya zo ya ga wannan albishir, Nihal ta dawo gare mu."
Sakin jiki, ki saki jikin ki dauta, ha komai, ha kai ma ko ruwa baka sha ba. Murmushi kawai sun Nihal ke zuwa, musamman Nihal da ke farin ciki ya mamaye zuciyarta. Ko da siyaye Sani suka zo suka yi tozali da Nihal, zo ga murna. Nihal kuwa ta ga ta wurin su Baba Sani har da Baba Kabir, wanda duk abin da ya faru baya ƙasar. Dan jiya ya dawo ƙasar. Dama sun yi magana Nihal da Anta Aisha kan za su ci gaba da bincike har Allah ya sa su gano ta, ko da gawar ta ce. Sai ga shi Allah ya bayyana ta gare su. Bayan komai ya nutsa, Nihal ta kwashe duk abin da ya faru ta shaida wa su mama. Sai dai bata yi gigin faɗa musu auren dole aka yi mata da Sultan ba. Sun tausaya mata sosai tare da ganin namijin ƙoƙarin Sultan da ya aure ta da su kansu iyayen nasa. Nihal tana ta gata da soyayya, kowa sai nan da nan yake da ita. Hatta Sultan ya ga so sai zuwa masa godiya suke kan riƙe masa dauta da yayi amana, ya ba ta kyakkyawar kulawa, kunya wata hana Sultan cewa komai. Sallar magriba ne tashe su suka yi sallah a masallaci, sa'an ta Aisha suka wuce bedroom don ɗauro alwala. Bayan sun idar da sallah, mama na ƙoƙarin cire hijab ɗin da ke jikin ta ce, amma dai Tanimu ba shi da imani ko kaɗan, shi yasa sanda yayi Sani ke so a saurara masa na iya yarda, saboda kwata-kwata hankalina bai kwanta da shi ba. Allah dai ya sauƙi. Amin, Hajiya Farida ta ce da Nana. Mama ta ci gaba da cewa, shi kuma wannan yaro ya yi matuƙar kyautatawa, ba mu da abin da za mu iya cewa familin shi sai Allah ya saka masa da alkhairi. Gaba ɗaya suka amsa da amin, sannan suka baje suna fira. Har aka kira sallar Isha, suka gabatar da tasu sallar. Nihala kuwa ta ga tattali da gata, don kuwa sun rasa ina za su tsoma ta saboda tsabar murna. Anta Aisha kuwa cewa ta yi Sultan ya bari su kwana, gobe da safe sai su tafi ga baki ɗayansu gidan don su ƙara miƙa godiyarsu wajen mai martaba da Ami, don ba ƙaramar halarci suka musu ba. Hakan ya sa Sultan cewa to, sannan ya kira su Mom da mai martaba ya shaida musu. Sosai sun taya Nihal murna da farin ciki. Daren yau kuwa hira kawai suke sha da Anta Aisha, tana ƙara jin ƙoƙari irin nasu mai martaba da halaccin da sakayyar da suka yi ma ɗiyar tata. Nihal kuwa ɗakin mama ta kwana, su uku, Sultan kuma da Abba da Nana, da Abban Nana ya kwana cike da kewar Nihal ɗinsa. Haka ita ma Nihal ɗin duk hirar da ake cikin nishaɗi hakan bai hana ta kewar Sultan ba. Musamman yadda ta saba kwana a saman faffaɗan ƙirjinsa. Washe gari da safe, bayan Nihal ta yi wanka ta canza ado cikin wata black after dress ɗin da mama ta bata mai kyan gaske. Kayan breakfast mama ta miƙa mata a tire a kai wa Sultan a bedroom ɗin, ta lura kunyar su take ji tun jiya. Cike da kunya Nihal ta amsha tire ɗin ta nufi ɗakin. Ɗauke da sallama Nihal ta shigo ɗakin Sultan da ke tsaye gaban dressing mirror yana shiryawa cikin white jallabiya, yana ƙoƙarin maƙala agogo a tsintsiyar hannunsa. Murmushi mai ƙara mata kyau Nihal ta yi, tana ce, "Ina kwana, love?" "Lafiya lau, Hayati," Sultan ya faɗa yana amsa tire ɗin hannun Nihal ya aje saman stool. Sultan ya zata jikinsa ya ce, "Wato daɗi ƴan uwa ya sa gaba ɗaya kin manta da ni daren jiya. Na kasa bacci saboda missing naki." Ɗan murmushi Nihal ta tana cewa tana haɗa masa tea ta ce, "Ni ma na yi missing naka, love." "Ba wani kin yi missing nawa, na kira ki ya fi a ƙirga biki ɗauka ba. Ko good night baki faɗa min ba." "Love, ni kaina ban san ina na aje wayar ba ma, ina tunanin a falo na barta," Nihal ta faɗa a shagwaɓe. "To shikenan, muna nan da ke, zan ƙwace su mama su zama nawa ni kaɗai." Dan ƙaramin bakinta Nihal ta turo cike da shagwaɓa. Muntsine mata bakin Sultan yayi, ‘'yar ƙara Nihal ta saki mai cike da shagwaɓa. Haɗa bakin Sultan yana kissing nata, sannan ya sake ta dan kansa yana cewa, "Yanzu ya daina zafi ko?" Ɗaga kai Nihal ta yi tana bawa Sultan abincin a baki. Bayan sun gama karyawa gaba ɗaya, mutanen gidan suka ɗunguma zuwa gidan mai martaba cikin mutunci da mutuntawa. Mai martaba ya tarbe su, haka su Momi, Baba Sani sun yi godiya sosai. Na mai martaba ya ƙara gwada musu ba komai, duk yi wa kai ne. Asad kuwa kansa ƙato ya ƙara yi don gani yake tamkar ya mallaki Nana a matsayin mata. Wurin ranar zungur cikin nishaɗi da jin daɗi suka yi shi, musamman Nihal ta fi kowa murna da farin ciki a wannan rana. Bayan kwana 2 rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin jin daɗi, inda su Nihal suka kammala jarabawar su ta WAEC. Nihal ta amshi kyaututtuka sosai ranar Speech and Prize Giving Day. Amal da Nawara ma sun dawo gida, gidan dai ya ƙara daɗi ya ƙara katamewa. Bayan kammala jarabawar su Nihal da wata 2, Basmal ta haifi baby boy ɗinta ranar suna, ya sunan Waziri, ana kiran shi da Khalifa. Murna wajen wannan family ba a cewa komai. Nihal kuwa kullum tana faɗin a da kasancewar a nan Basmal ke wanka. Sara ma ta zo suna, a ranar suna ta haɗu da wani abokin Ammar wanda matar shi ta rasu ta bar shi da 'ya'ya huɗu. Tun da ya ƙyalla ido ya ga Sara hankalinsa ya kwanta da ita. Washe garin suna ko da za ta koma Shanono shi ya kai ta, har yana cewa shi ba da wasa ya zo ba. So yake a yi bikin su ba jimawa tunda shi ba saurayi ba ne. Sara kuwa ce masa sai za ta tunani a kai don tana jin tsoron sake masa kar 'yan ƙauye su fallasa abin kunyar da ta aikata ko Shanono da ya kawo ta.
Ba da son ranta ba ne, su ne hal ne suka matsa mata, sun nuna mata Sunusi yayi, ita kanta ta san yayi, dan Sunusi ba ajinta ba ne kwata-kwata, dan dai so bayar da baya zuwa ne. Bayan suna da kwana 2, Gimbiya Jalila ta samu mai martaba kan maganar Nana, sosai mai martaba ya ji daɗin zancen. Dama Sultan ya zo masa kan maganar da Sunusi da neman Sara, sai a haɗe bikin a yi lokaci ɗaya. Gimbiya Jalila ta ɗan jima a fat ɗin mai martaba suna tattaunawa da mai martaba, kasancewar ranar girkinta ne. Tom masu sauraro, bari mu kwana anan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.